Miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na biya gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karanka.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke karamin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya?
When you set up a target to benefit from and it turns against you.
Sarkata ta ƙwace min ɗa, ko dai ya sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Sakina, wai rashin mutunci ke ji ne ko ya?
Da kake da shi, gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki ai rashin sa'a ce.
Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi Hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan.
Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Wayyo, uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance. Ki in an fara zance ba a karasa ba kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen Dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shine ka je kai aure da shi?
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani. Sai na gigita rayuwarki wallahi.
Mu zuba na ce.
To shikenan, nan nan kashe ni.
Kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a Freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Mia Enterprises returns with a spousal saga. Mu Zuba Mu Gani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Mu Zuba Mu Gani.
Daga farko sunana Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Ne? Wani namiji ne zai ma matansa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banza? Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Mu Zuba Mu Gani. The house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle.
Ba haƙuri ne da ni ba, yanzu da zan saki da dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Mu Zuba Mu Gani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba.
Mu Zuba Mu Gani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Mu Zuba Mu Gani. Executive Producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasir H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Assistant Director Amin S. Bono. Mu Zuba Mu Gani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business, tunda ko ya auro ki wani ya aurowa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Kar ki daga magana da wani mata take faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sannan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba.
Me haka? Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh haka, wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka.
Zan kwai zan kwai zaki ɗauka maki biki sheki.
Har da kaka rashin zuciya, kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana suna. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki isa ba.
Launin fure kore, karɓe shi kin more, so gun ba riba in mun yi mun ware. Duk masu jayayya sun gan mu sun dare, ba tsokana ne ba, suna da ban haushi.
Mai gadon zinare, takar kwalin zane, ƙauna cikin ruhi, ta shaƙe numfashi. Sunan ka na kama, ka sani na yi hadda, komai ka ce nai ma, zan yi
Immaculate and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce, ba wani shege ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin rayuwa? Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Bilkisu. Gudu a duhu.
Ke ina za ki yanzu?
Gurin 'yan wasan Hausa za ki?
Ai ya zama dole mu neme su duk inda suke.
Na zama mata kamar uwa kamar uba, sannan kuma na yi wani ƙuduri a raina.
Ta yaya za ka yanke wannan irin babban hukunci?
Su ma 'yan wasan Hausan dai ba su da dai lissafi.
Gudu a duhu.
Ku ɗauka na yafe muku ni dan na yi kuka. Wallahi ban yafe muku ba.
Ba laifi kika yi ba.
Su waye wa laifi? Har za su bi shi aikata mai haka.
Ni da suka zo suka yi min a nan, ba dan Allah ya sa ina da jarumta na kaddamar musu.
Ke kika kashe shi?
Kai ne, ni kuma?
Zo ka nuna musu yadda muka yi masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To succeed in their mission, they must identify themselves with a man belonging to the underworld. Gudu a duhu.
Ai na ka samu kuɗi.
Ni ɓarawo ne. Ɓarawo.
Wani barawo ne zai zo wajen nan sata bayan ga kunan ku ne manyan barayin? A wannan shi ne bulayi bara a kufai ɗin da ake faɗa.
Gudu a Duhu. Special presentation from Kamfa Motion Pictures. Gudu a Duhu.
Sir, this is our breakdown budget.
Wai wace rana ne?
Juma'a.
Ba na taɓa littafi da biro.
Ana Juma'a?
Ah! Ya ka ɓoye ni?
Gudu a Duhu. And now they are in terribly dangerous situation. Gudu a Duhu.
Sumi? Wace ce Sumi kuma?
Gudu a Duhu, wanted by the underworld don for so many reasons. Find out the reasons, what transpires, and the aftermath in this highly conflicting movie. Gudu a Duhu.
Akwai wata magana da nake son in gaya miki wadda take cikin zuciyata.
Kai da Allah, Allah, ba zo wannan magana ba tukunna.
Tabbas in ya zo wurin nan sai ya raina kansa, dan watakila ma hammarinsa zan iya yi.
Me yasa kika tsane shi haka?
Story and screenplay Yakubu Inuwa AIK. Official trailer Abdulaziz AZ. Co-producer AY Martinko. Gudu a Duhu.
Yaya Habib ne fa ya rasu ba Adams.
Adams ya riga Habib rasuwa.
To me yasa ya kashe kansa? Har yanzu 'yan sanda sun kasa gano su waye suka aikata mishi wannan abu.
Executive producer Kawu Muhammad Kamfa. Producer Ibrahim S. Jidawa. Assistant Director Yakubu Inuwa AIK. Gudu a Duhu.
Ko tsoron Allah ba kwa yi? Ko tausaya min ba kwa yi halin da na shiga? Ƙarfi da ku ba ku da aikin yi sai ƙarya. Laifina ne da na tsaya kamar ku kuna rena min wayo.
Dangi.
Darling, darling. Tashi.
Sweetheart, wai har safiya ta yi?
Safiya ta yi, tashi kai wanka, ruwanka yana toilet.
Allah. Da me kuma?
Sai breakfast ɗinka.
Sai me?
Idan ka gama sai in gaya maka sauran.
Kai, kai, kai! Amma wannan an yi tsinanniya. Shegiya, ina cikin tsakiyar mafarki na ki zo kin katse ni. Kai, wani sauri in koma wataƙila inda tsayin da na tsaya.
Habu? Habu?
Na'am! Ta inda yana gidan nan ba zai arziki ba, wallahi tallahi. Haba.
Habu?
Ga nan. Kai. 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 Oh.
Habu? Habu, a ce rana ya ɗaga, amma ba kai sallah ba?
Wacce na fa nake mai daɗi.
Kuma ma ɗan sakin da kake min yanzu ka daina.
Kai. Allah ya kyauta.
Haba Habu.
Gwaggo, sau nawa zan gaya miki ki daina kirana da wannan suna? Haba. Yanzu a gaban 'yan mata na ne ai kisa an ji kunya.
To ka ji kunya mana sai me?
Iska, shege ɗan iska. Ina bacci na mai daɗi, ya zo itashe ni. Shege. Wallahi matsawar baki sai da wannan bunsurin ba, sai na kakkarya shi wata ran wallahi.
Kakka karya min bunsuru, na gaya maka.
Ina bacci na mai daɗi, ina mafarki na mai kyau, kawai in shiga ya tashi je ya tashe ni.
Haka ka iya.
Na koko da ƙosan na.
Ka je ka yi sallah, an kada sai ka ɗauka.
Hello? A'a. Madu direba, wai kana ina ne? Kamar na faɗa maka cewa abinci kawai zan ci a nan wurin ba gurin nan, ko ba haka na ce maka ba? Ya kake neman ka ɓata min lokaci ne? Ka ga malam, ka rufe min baki. Ba zan zauna a dinga jiranka a wurin nan ba, sai dai in hau a Daidaita Sahu in tafi. Kuma ka tabbatar da cewa idan har daɗi ya gani na sauka a Daidaita Sahu, wallahi a bakin aikinka, aikin banza kawai. Kaga, zo zo.
Ya cikin gama?
Na gama. Nawa ne kuɗin ku?
15.
15.
Yawwa, bari a kai.
A'a. Ba shiga.
Nawa ne kuɗin naka ma?
15.
To, gashi nan. Abincin kawai ka bawa almajirai. Ka ji ko? Eh, a ba almajirai.
Hello? Wallahi kin gani na fito. Kawai ni a Daidaita Sahu zan je in nema in hau. Ya zo sai bata min lokaci yake yi. Dan me? Kawai ki jira ni kawai in iso.
Bai Allah. Dala biki ji ba.
Ina ji.
Dama ina so na ga kamar kina ɗan cikin ɓacin rai ne. Shi nake son shigo cikin maganar.
Wallahi in gaya maka, wani direba ne ya bata min rai wallahi.
To ai na cikin magana wai ko zaki hawa dai sauri, me zai hana kawai in dropping ɗinki yake gaya min adireshin gidan man ko?
To ai damuwar mutum tashi ce shi kaɗai. Ba sai ka interfere a cikin abin ba ko?
Oh, I'm so sorry, Allah dan yi haƙuri, kin gane ni yanzu ina so ki bani dama in shigo cikin wannan damuwar in dama in gwada sa'ata.
To. Ba matsala.
Bismillah, bismillah. Shiga mu je sai in kai ki. Ki gaya min sunan naki ba.
Suna na ba wani mai wuya ba ne, zaka iya kira na da Samira.
Okay. That's good. Ni kuma Adam. Amma ina za mu yi ne dan in sani ko in kawo haukan hanya ko?
Oh, wallahi na manta. Akan hanya kake. A nan GRA nake, gidan Alhaji Mu'azzam Canji.
Alhaji Mu'azzam Canji, shugaban 'yan canji na ƙasa?
Yes, ni third born ɗansa ce. Kai kuma fa?
Oh, ni ba wata nasaba nake da ita mai tsawo ba. Ni yayana shine Alhaji Sabo Harka, shugaban 'yan kasuwa na ƙasa.
Babanka?
Yayana.
Oh, yayanka. Okay. That's good.
Na gode ƙwarai da gaske.
Kar ki damu. Ke zama godiya saboda wannan damar da kika bani. Saboda nuna miki da ke a gurina.
Shiga motarka shine zai bani daman amincewa da buƙatarka.
Really?
Yes.
Na gode sosai. Kin ji?
Yawwa.
Yawa, ba ni nan baki. Ah, kin ga sai daga kiran ki na zo ko kafin shigo.
Okay, ba matsala. 081 077 88166.
Samira! Samira!
Ni dai wallahi ko gefen nan ma ban shigo ba. Saboda ina can sai wanke wanke nake ta fama da shi. Ni wallahi ko falon nan ma ya kwata kwata ban leko ba.
Ku daina faɗa min rubbish mana. Kuna tunanin waya na zai fitar da kafan shi ne ya tafi yawo ya bata da kanshi, ko kuma me kuke so ku ce min? Hmm? Me kuke so ku ce min? Kuna so ku raina min wayo ne? Da ni da kayana? Ai ba ku tambaye ni na ga daman ɗauka na baku, na ɗauka na baku. Ba ku tsaya kuna gaggaya min magana da kuka ga dama ba. Eh?
Wai me yake faruwa a gidan na ji gaba ɗaya kuna ta hayaniya?
Wani rainin wayo mana. Ki duba wayannan 'yan matan. Waya na fa da na siya shekaran jiya 360,000, wai yau na nemi wayan na rasa.
iPhone 7 ɗin?
Aha. Kuma wai sun tsaya kowa yana ce min wai ba shi ya ɗauka ba.
Yanzu gidan namu haka dama ya zama?
Haka bai zama ba tukunna. Duk wani ko me za su yi, wallahi sai sun fito min da wayata. Sai sun fito min da kayana.
Ni wallahi tallahi ban ɗauki waya ba saboda gaba ɗaya ni na gaya muku ban ma shigo falon nan ba. Ni wallahi ban ɗauki waya ba.
Wai tsaya, ina Samira ne?
Kina tambaya na Samira? Kin manta ta da yawon banza, yawon wofi? Tana gun yawo mana.
Ba ta nan, ta fita unguwa.
Ke ni fa ba ma maganar Samira nake ba, ki kalle ni da kyau. Ba na maganar Samira. Me ma ya kawo Samira a cikin maganar nan, ita da bata cikin gida? Wanda suke cikin gida su ya kamata a tambaya waya, kuma su za su fito min da waya na. Waya na kawai nake so. Kin gane? Aka fito min da waya na, ku je abunku.
Ku tsaya, me yake faruwa haka nan? Tun daga gefen Alhaji nake jin ana ta wannan irin hayaniya, me yake faruwa?
Waya na aka ɗauka.
Waya a gidan nan? Ai ba a sata a gidan nan. Gaskiya, ko da kika san da kika yadda wayar ki. A gidan nan?
Yawwa, ga Samiran nan ta dawo ai. Kin ga gwanda yau dole a fitar da kwakwarawo a cikin ku, dan ni dai kun san dai na fi ƙarfin ɗauki waya.
Satar waya? Kuma a cikin gidan nan? To amma an kira wayar ba a same ta, wataƙila a cikin ɗakin maybe ya faɗa a wani wuri.
Ƙarshen ta ma hakan ne ma, ki je ɗakin.
Wani irin ɗaki? Ba inda fa ban duba a ɗaki ba fa.
Ki je ku duba.
Gaskiya ka.
A je a duba.
Mu je?
Ai abin sai addu'a.
Da ake ciki ne yau ɗin nan? Yau ba labari gaba ɗaya ba.
A
Kai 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 kai, barka dai.
Kai guys, ka ga wata mai zafi. Ka ganta kai.
Ai na gaya maka masu kuɗin nan dai suna shanawa yadda suka ga dama. Yanzu kai wannan a ce da mu ne da motar nan, malam.
Kwanan nan nan ba da daɗewa ba zan fara hawa wannan motar. Muna nan da ku, na gaya muku.
Kwanan nan?
A mafarki ko? Malam Habu? To Malam Habu, in dai ba a mafarki ba, ina aka samu kuɗin wannan motar?
Kar ka sake gaya min wannan sunan. Ba na so.
To shikenan, Malam Habu.
To Allah, to ta bakin shi ne kamar yadda ya faɗa. To iyo, to in ba dai yankan kai ka so mai ba ko kuma harkan tsubbu kana baje ƙasa, ta ina za ka wannan mota?
Malam, ko yankan kai yake yi, waccan motar ta fi ƙarfinsa.
Idan ma magana yankan kan ne ko tsubu, ai a gurin ka za a fara, kai za ka fara domin kai ne kolo, a gurin ka za a fara gani. Muna nan da ku, zan ba ku mamaki wallahi. Waccan ba? Benz daga ke sai saura.
Kin gani ko? Shi sa nace duk abin da zaki ki dinga haƙuri, kina zuwa kina duba abu. Baki duba komai ba, kin zo kin taya mutane hankali. Haka kawai dan fitina ga tana an gani.
Kun tsaya min a daki kuna kallo na. Dalla ku fita min a daki, malamai.
Amma dai gaskiya Fadila, ya kamata ki canza halinki.
Inna, inna, baki san wani abu ba. Yau tun da nake ban taɓa haɗuwa da haɗaɗɗen gaye irin yau ba. Kin ga kuɗinsa kuwa? Kun ga motar da yake hawa kuwa?
Samira. Ki ce yau an yi babban kamun kenan.
Amma gaskiya Samira baki da kirki. Maimakon ki faɗa min inna ƙura mana sata da aka a gidan nan, sai ki ci mata wani kin yi sabon saurayi.
Sata kuma? Wace irin sata?
Ke, in nan gaya miki wannan matan mara kunya nan fitsarar biyan ta kalle mu ta ce mana wai mu ne barayi muka sace mata waya.
Kun ga, duk ku dakata. Ni fa na ɗau wayan nan.
Ke Samira. Ke kika ɗauka ko tsaro ma ba kya ji?
To ai ba sata na yi ba. Ɗauka na yi in je in buɗa in dawo. Kuma na ɗauka na je na buɗa na dawo. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sai me? Na yi babban kamu.
Sosai ba
A'a, kuma fa kin mun daidai.
Amma Samira gaskiya baki da mutunci ko kaɗan.
Dala dakata. Me ta yi na rashin mutunci? Ai ni abin da Samira ta yi ta yi min daidai ma. Ha, ba gashi yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba?
Gaskiya ina kike sa yarinya na ƙarya da kalan dangi kuma bai dace ba.
Na sa ta ɗin. Sai me? Kin gaya masa cewa dai amma ke gidan Alhaji Mu'azzam ce ko?
Haba inna. Kin san ai ni ma ba zan faɗa ba. Dan me zan je in zuba wa kaina mutunci?
Samira! Samira! Ke!
Wannan wani irin kira ne haka kake taimaka wani gigitaccen kira?
Wannan yarinya ni za ta ci mutunci na? Ta shigo cikin mota da saurayi kiri-kiri, yarinyar nan ne mata magana inda kika san ba ni ne ubanta ba.
To menene? Me ta yi ci yanzu ka biyo ta kake ta wannan ihu? Laifi ta yi? Saboda Allah, tun yaushe nake gaya maka cewa idan yaran nan sun shigo da samarin su na mutunci ka dinga ɗauke idanka akan in saboda Allah da Annabi so kake yi tafalilin su gane kai ne baban su, shikenan a samu matsala. Ka bari tukunna idan suka samo mazaje masu dan gwabi gwabi, in ya so daga baya ko ma me sai ka alakanta kanka da cewa kai jininka ne, ba shine ba ka abu ka damu kanka.
Ke Marka, yanzu saboda Allah ko kunya ba kya ji a gaban ƴaƴanki kike faɗin wannan magana? Wannan wani irin san duniya ne wannan, Marka?
Kunya? Menene abin kunya a ciki? Neman na kai? Ba abin kunya ba ne ba. Ni ba zai yiwu ba, kaji ko? Ni in kare a talauci, matar mai gadi. Ƴaƴana waɗannan kaga su nan tibar kalla duk su kare kuma su ma a gidan talauci. A'a, ƙyale su da Allah su samo miji na gari.
Wallahi.
Eh.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Gwara dai ka koma bakin aikin ka tun kafin a zo a fare maka abin nan haya gaga. Haka kawai? Kai talauci, ni talauci? Ba mai tada wani? Ke kuma da ke cewa ya haƙuri, ni ka in yi haƙurin. Ka in yi haƙurin. Haba. Ya cika sa ido da yawa. Ni na rasa gane wannan abin nan, kuma dan abin nan an samu fa duk tare da shi ake kacancanawa. Haba.
Ragayar so na shige ciki da baibayi kin yomin cikin barikin sani.
Na shige mari sakar san gaban yawa.
Ragayar so ciki na kwana, rai da so na zaɓe ki. Sakar so, sakar ƙauna ta sake zuciya so dubi.
Ragayar so ciki na kwana, rai da so na zaɓe
Na zaɓe ki.
Sakar so, sakar ƙauna ta sake zuciya zo dubi.
Ina jiri duba daga ajuwa, ruwan idanu ke ta kwarara, hakan ya sa na gaza nutsuwa, sautin kalaman ki zan saurara.
Kai ne wata ne ce zara, dare ka tuni na fara, daki daki zance na tsara, idan na yi rashin kana ya asara. Tsani na.
Ragayar so ciki na kwana, rai da so na zaɓe ki.
Min zuciya ta sani agogo, ya zama toba wacce nake so a idanu na hango. Ke ce dinari da idanu, zo ki zamo mini jigo. Ke ce wacce nake so na gani a ido na, zo mai haske, sakar so.
Ragayar so ciki na kwana, kai da so na zaɓi ka.
Sakar so, sakar ƙauna ta sake zuciya, zo dubi.
Idan ka furta batun aure, bakin ciki na ka kore. Da na ji an ce kai ne nawa, cikin sani tabbas na more.
Gidan ku zan bi sahun aure, na fice layin bagware. Bakin cikin ma a yau ya kare, sai miyo zaman ma a tare. Tunda an yi batun baiko, yanzu saura ɗaurin aure. Sakar so, sakar so. Rike gwaninka ka sa shi a ranka, kada ka bar shi a baya. Zuciya ta samu sukuni tunda na yaba hali. Ki ji da ke nake, kar da ke tsallake, ki gana burina.
Rike gwaninka ka sa shi a ranka, kar da ka bar shi a baya. Zuciya ta samu sukuni tun da ka yaba hali. Ka ji da kai nake, kar da ka tsallake, ka gane burina.
Tun a fari ina ta su'ali, kin ki amsa ni. Aka ki yau zan ba da misali, ya ki kira da ni. Duka abin da ya zo da misali, haskensa za a gani.
A zuci kai da shan shi ya saka hakan, bari na hasken ba. Domin ina hangen ruwan da zai kashe wutar da ke nan gaba.
Ki samu maganin maza kusanta da ni. Sakar so.
Ragayar so ciki na kwana, kai da so na zaɓi
Na zaɓe ki.
Sakar so, sakar ƙauna ta sake zuciya, zo dubi.
Ragayar so ciki na kwana, rai da so na zaɓe ki. Sakar so, sakar ƙauna ta sake zuciya, zo dubi.
Dama zan aike ka gidan Hajiya Azumi ne, zaka karɓo min saƙon kuɗi. Dan Allah in ka je, ka je da sauri, ka dawo da sauri.
Ai ba damuwa ce, ai ba zan daɗe ba, ni kika na daɗe. To sai dai in akwai gosulo a gari.
Okay.
Alhaji, barka da fitowa. Barka.
Kina bani mamaki, Zainab. Yadda kike jan bawan Allah nan a jiki bai yawa. Ba fa wani dan uwanki ne na jini ba, amma kin nema ki mai da shi kamar wani dan uwanki na jini. Ya kamata ki bar shi a matsayinsa na direba.
Haba Alhaji, me aibin Adamu? Duk wanda yake mana biyayya tamkar mu muka haife shi. Tunda muke ɗaukan direba mun taɓa ɗaukan kamar sa ba. Alhaji, ya kamata ka ɗauke shi tamkar ɗan uwanka.
Ko?
Eh.
Wannan matsalar ki ce ba ta ba. Ki dai kika ga zaki iya, ki iya. Amma ni tukunyan ba za ta taɓa tafasa ba, saboda rawar kansa na lura yayi yawa. Ba za mu daidaita da shi ba. Ni zan fita sai Allah ya dawo da ni.
Salamu alaikum. A'a. Kaka? Kaka?
Lafiya?
Lafiya lau wallahi. Wannan kayan kuma fa. Gashi shi tumuli an je an jibe, kada wasu ne suka je suka yi batan kai aka jibe.
Wani irin batan kai? Kaya na ne.
Kayan ki kamar da na ga mota fa da za ta yi irin ta sauke kayan nan fa ta shigo.
Ka ji sakarai. Ni ma bana Allah ya cishe ni zakka a Alhaji Sunusi.
Wane ne kuma Alhaji Sunusi? Kina nufin wannan duk zakka ce?
Zakka ce. Ran nan ne muka haɗu da shi. Yake cewa bai ma san ina nan unguwar ba, amma duk wani abin da nake da shi na buƙata in rinka sanar da shi.
Ni ma da mamaki al'amarin. Yanzu daman muna da ƴan uwa waɗanda suke da kuɗi amma baki taɓa gaya min ba ko? Kika banni ina cikin wahala, ina baƙar wahala, ina shan wahala. Haba. Haba gogo.
Ai maƙocina ne. Sanda yana ƙarami mun zauna da kakarsa ga gida ga gida, wata rana ma a wuri na yake wuni.
To ai makoci cikakke shine ma cikakken ɗan uwanka. Shine ma ɗan uwanka ma in aka bi nafsi mai kyau. Haba.
Ina za ka? Ina za ka? Zo nan, ina za ka?
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wuhu kai yana. Lokaci ya zo. Zan tafi gidan ya sunansa?
Alhaji Sunusi mai kusumbin kuɗi, zo zo.
Menene menene?
Shigan min da kayan nan a ɗaki mana.
A'a. Ba ina zuwa tukunna. Sunan Sunusi.
Alhaji Sunusi.
Sunusi me? Sunusi me?
Kusumbin kuɗi.
To, ina zuwa.
A'a. Kana zuwa?
Yawa. Abubakar ne.
A ɗan saurayi, lafiya?
A lafiya kalau. Na zo wajen yayana ne Alhaji Sunusi.
Yayanka kuma? Ta ina?
Ba ko ba mu taɓa haɗuwa. Ka je ka gaya masa cewa Abubakar ne. Ka ce masa Abubakar jikan Laraba mai kosai wadda suka zauna ga gida ga gida da kakarsa Hajiya Binto. Ka ji abin da zai gaya maka, ka ji amsar da zai baka, je mana.
Gaskiya ina tantama in ba ɗan shaye-shaye bane kai to kana da taɓin hankali. Dan babu wata alaƙa tsakanin kai da mai wannan gida.
Ai ka ji irinta. Ka ji irinta. Ko kuna da matsala. Ku ba kowan kowa ba sai kasaita da nuna isa. Ka ga abin da nake gama, wannan mai gidan dan uwana ne. Kuma wallahi tallahi ka sake wani abu ya taba ni ko kuma kai ne yi min wani abu, wallahi za ka yi sanadiyar aikin ka. Ka ji na gaya ma, je ka gaya masa da Allah.
To ka jira na ƙofar gidan, Allah isa in shiga in fito in tarar da kai kana
Me za ka yi? Me za ka yi min? Kai? Ne abin da nake ga wallahi ka kuka da kanka fa. Ka je ka gaya masa da Allah. Ina sauri, aikin banza aikin wofi kawai. Mutane ba ku da abin da zai gawo banza da gawo wofi.
Ka tsaya mana. Ƙaramin mara kunya, da ka ga yadda zan yi da kai.
To duk abin da kake so wallahi tallahi sai mun ci arzikin gidan nan.
Hello, masoyina.
Baby, yaya kike?
Wallahi in gaya maka tunaninka ne ya cika raina. Dan a halin yanzu har na kasa rantsawa.
Ni din ma hakan ne ai.
Kin ga? Maza ki kashe min AC nan dan sanyi yayi yawa a ɗakin nan. To Hajiya. Sorry masoyina, ka ji ni shiru ko? Wallahi AC ne ya cika ɗaki na sai na ce mai aiki na ta rage min, ka gane?
Ba damuwa dai. Gwara a rage ta domin ba na so sanyi ya taɓa miki. Dama ina son na sanar da ke ne gobe zan bi jirgin safe zuwa Amsterdam. Me kike so na to miki da shi tsaraba? Sorry, Sanata Bukar ya kira ni, zan kira ki anjima.
Yaya, yaya, yaya. Yaya, barka dai.
Yaya. Ni ne yaya? To, samari daga ina?
Ni Abubakar ne.
Abubakar, Abubakar. A gaskiya ban gane ka ba.
Abubakar jikan Laraba mai ƙosai fa. Wadda suka zauna ga gida ga gida fa da kakakka Hajiya Baito. Laraba wanda ka aika ma jiya da zakar kayan abinci jiya da daddare?
To, ai sai ka ce Baba Laraba.
Yau ita.
Ai mu da aka maka fi sanin ta.
Ita.
Eh, in ka ce Baba Laraba.
Ai jikanta ne ni, dan gidan Habiba ne mai rasuwa ai.
Allahu akbar. Allah jikan Habiba.
Amin, amin.
Ai duk tare da su muka wasan kasa, duk tare da su muka girma su Habiba.
Allah sarki.
Allah sarki. To yanzu aiki me kake?
To. Da dai ina jami'a kuma na kai zango na uku. To kuma yau da al'amari da rashin kuɗi da waye, wallahi sai suka kore ni. Wallahi. To kuma shine dama ɗin ta ce yanzu wataƙila ba a rasa ɗan wani abin da za a yi ba tun da gidan dai ɗan uwa ne.
A ba komai, da shike yanzu ina sauri. Eh, da yamma in Allah ya kai mu sai ka dawo.
Da yamma?
Eh, da shike ina sauri yanzu ba. Da yamma sai ka dawo.
To.
Eh, ka dawo da yamma.
Amma na gwara a mai gadin nan magana ma, saboda jiya na zo baka ga yadda ya yi min ba wallahi, har kalle ni kamar zai cinye ni gaba ɗaya da faɗa da waye da waye.
Eh, Tango! Tango! No. Ah, wannan yaro, kai ma ce ma me sunan ka?
Na Abubakar.
Eh, Abubakar zai zo an jima da yamma. Ka bar shi ya gani. Eh, in ya zo ka bar shi.
Kaga yanda ake abubuwa. Idan mutane sun zo ko da yaushe, ku girmama su, ku kimanta su, ku ga mutuncinsu, ku ga darajarsu, ba ku zage su, ku yi musu hantara, ku yi musu korar kare ba. Ba kwa sanin yadda za ku yi karamci, kullum ku sai rashin mutunci, ya ce an ba ku gadin jahannama. Mahaukaci.
Ka gani? Ai rashin sani ne.
Rasa me?
Ai ban gane ka ba ne, ban san.
Duk bakin cikin ka da abin da bayan da za ka raba tsoka da tsoka, jini da jini. Alhaji yaya dan uwana ne, ba yanda za ka yi. Kuma bari in gaya ma wani abu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, matsawar na dawo cikin gidan nan wallahi sai ka rasa aikin ka, wallahi ba kai ba wannan aikin.
Rufa mun asiri.
Sit down.
Rufa mun asiri.
Na me ni lokacin na zo ikurolin murgina hagget ka murgina murgina hagget.
Ya haƙuri.
Rufe masa get kafin in zo goban. Za ku kare.
A'a, Habu? Habu lafiya? Habu lafiya kuwa? Ina za ka?
Wannan kayan ki ba da su. Motar nemo ne ma an za a samu a bashi, ni ba na son su.
Kai ina za ka?
Zan wuce ne.
Za ka wuce?
Eh.
Wai ina za ka wuce ne?
Gidan yaya Sunusi mana. Ba na gaya miki ba cewa mun gama magana da shi cewa zan koma can? Idan akwai wasu 'yan ayyuka da wasu abubuwa zan rinka yi.
Na shiga uku ni Laraba. Shikenan da ka baka labarin mutum sai ka tattara ka ce gidan shi zaka koma da zama?
To gwago, idan mutum ya ci gaba da zama a yanayin da yake ciki a cikin gidan nan, talauci ne zai kashe ni. Ni kuwa da in zauna talauci ya kashe ni, gwara na yaƙe shi na tafi can. A can ina sa ran zan iya auren yar mai arziki ta gani. Ah, tunda kamata ita kamar masu 'ya'yan arziki ce, saboda haka zan iya zama, zan iya samu ke in mora, ni ma ke ma ki mora. Me a ciki?
Habu, Habu. Yanzu saboda Allah da Annabi, kaka manta tun kana ƙarami nike riƙe da
Ni ba zan manta da ke ba, duk abin da na samu tare da ni da ke zamu ci. Na san abin da kike hange kenan, kar ki damu.
Amma yanzu zaka tattara ka tafi ka banni?
Ba a zahiri ba, amma a baɗi ne ina tare da ke tunda na ce duk abin da na samu zan baki. Yawwa.
Habu, Habu, Habu. Ashe zaka iya rabuwa da ni ka tafi ka banni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Hajiya, ya kika ji wannan dahuwar?
Ai dahuwa ta yi daɗi.
Gaskiya da wannan yayi daɗi. Amma da Allah ina so in gaya miki.
To.
Marka.
To.
Ba kowane lokaci ya kamata a ce kina ta mana ɗawainiya kina ta girki ba. Ki dinga haƙura hakan nan.
Kai. Haba Hajiya. Yanzu saboda Allah idan ban kyautata muku ba, wa zan kyautatawa? Kun yi mana komai a gidan nan da ke da mai gidan. Kun ajiye mu a gidan nan, kun ba mu mazauni sama da shekara 20. Kun ba mu sutura, kun ba mu abinci. Kun girmama 'ya'yanmu, kun ɗauke su, kun haɗa da naku tamfar ku kuka haife su. Ai kun gama mana komai Hajiya. Allah dai saka da alkhairi.
Amin, amin.
Saka. Na ce da me za a dafa da daddare?
Shi dai Alhaji. Ki mai tuwon alkama.
To.
Su kuma yara?
Eh.
Sai ki tambaye su abin da suke so sai a dafa musu.
To an gama insha Allah.
To madalla.
An gama. Tashi lafiya.
To shikenan. Na gode.
Wannan mutanen wai me tsakaninmu da su ne haka?
Ai girma da arziki ne ya haɗa mu. Kuma tun ba a haife ku ba muke tare da Lawali. Yake taiwa mahaifinku hidima irin gadi dai tun da iso shekara kusan 20 yana tare da shi. Bai tawa da shi ba. Kin ji dalili?
Shikenan?
Eh?
Shikenan abin da ya haɗa mu da su babansu yana mana gadi a gida?
Eh mana.
Ha to mommy, ya kamata a sanar da iyalansa su daina zaƙewa da yawa a cikin gidan nan. Nan fa ba gidan ubansu ba ne. Ki duba abin da matan nan take cewa fa mom. Cewa fa take wayar da 'ya'yanta da mu kaman ɗaya ne.
Fadila, Fadila.
Ba su da laifi mom, wallahi, wallahi ba su da laifi. Duk abin da suke a cikin gidan nan an ba su fuska ne, in ba a ba su fuska ba su isa su mana ba wallahi.
Fadila, Fadila. To ai ba sai an gaya musu ba. Ai su ma kansu sun san cewa su ne.
Ni fa na gaya maka ka daina al'akari da wannan katon gidan da nake zaune. Ka san komai game da ni kuma ka san waye mahaifina.
Ko waye mahaifina? Wannan ne. Kai. Da Allah saurara, tashi tashi. Ban gaya maka kan ƙara ganin ka a wurin yarinyar nan ba? Ko ban gaya maka ba? Ai na gaya maka cewa kowace ƙwarya da ta ko?
Inna, dan Allah ke haƙuri. Na faɗa miki shi nake so.
Ki rufe mun baki tun kafin ku fasa miki shi. Ko shi kike so din? Ba fa zai yiwu ki tashi a irin wannan katon gidan wani can daban talaka. Talaka ya zo ya ce wa iya sai. Dubi rigar jikinsa. Ta yi kama da mofa goge tayi.
Ko na rayu a cikin daula, ai ba gidan mahaifina ba ne. Kowa ya san mahaifina mai gadi ne, bai kamata na ga ƙarya da wannan gidan ba.
Au, so kike yin fasa miki baki ko? Kai, ka kama hanya fice daga gidan nan. Ka fice daga gidan nan nace tun kafin ranka ya ɓaci. Na ƙara ganin ka kuma duk abin da ne maka kai gaskiya. Ka fita na ce! Kike wannan zance kina
Haba inna, ya kamata ki fahimci gaskiya.
To ga yaro.
Halin dangin masu kuɗi ba zai kai mu ko ina ba.
Kalan dangi? Ni kike ga kalan dangi? Wallahi ko ki rufe baki ko fasa shi yanzu nan. Wani zancen banza ne wannan ina nuna miki arziki kina tafiya gidan talauci. Shikenan haka za mu kare? Ni auri talaka mai gadi, sannan kuma an ba ku sake auren talaka. Dubi irin gidan da kuka taso a ciki. Kullum ina nuna muku rayuwa. Ya kamata ku zauna ku ci arziki. Ya za ku tashi a irin wannan gidan ku je ku auri talaka? Shi yasa fa na danganta ku da Alhaji Mu'azzam. Shi kuma Lawal baban naku zauna a matsayin mai gadi. Ko ba haka na gwada muku ba?
Inna, gaskiya wannan rashin godiya Allah ne.
Ba buge ki ba mutuniyar banza. Sha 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 wanda ba su san abin arziki ba. Ba zan kare a tsiya ku kare. Kawai.
Sana. Salma. Ya dai?
Allah a tukura.
Na'am.
Da Allah wajen ki na zo. Allah ina neman taimakon da ki dan taimaka min da aron kaya, za mu je bikin ƙawata. Wallahi muna dawowa zan cire in wanke in goge miki.
Hajiya Salma kenan, akwai ki da son fantamawa, ba matsala. Ki je ɗaki na ki buɗe wardrobe ita ba tana ɓangaren mana. Hagu inda nake samun yan kaya. To daga sama za ki ga wani sabon ɗinki da na ansa, kawai ki je ki ɗauka, ba matsala.
Shikenan, na
Yawa. Amma sai kin kai an rage miki.
Bro. Ai me yake damun ki? Me yasa baki da hankali ke koyaushe a mahaukaciya kike tafiya ne? Ya za ki ɗauki kaki ba wannan yarinya ta saka kayanki kuma za ki sake sa ko kuma za ki bar mata?
Na bar mata.
To amma nan ba rashin kunya ba ne kamar wannan yarinya ta zo ta same ki tana cewa ki bata aran kaya za ta je biki, ba rashin kunya ba ne kuma ki ɗauka ki bata? Wai me yasa kuke so ku dinga haɗa kanku da yaran masu aikin gidan nan ne?
Shi yasa aka ce kayana ba kayanki ba.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Eh, ilimi yayi rana. Ba mai tutar babu ba. Kuma ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba, mun ɗan yi ɗan ilimin mu, mun ɗan samu tuƙau. Wani kuma sai dai zaunau, buɗau, rufau, nanau, kartau, bugau, kullau, ɗan shigege.
Salma, ina za ki tafi haka kike ta tafiya zagar-zagar?
University zan tafi.
You me?
University.
University? Char! Nan fa muke tare da ke a cikin gidan lafa, ko sakandare school fa baki handling ba. Sannan kuma za ki tsallake ki tafi university gurin wa?
Kaga, in zaka kai ni ka kai ni, ɗauki kuɗi in biya ka, in ba za ka kai ni ba shikenan.
Zama na ne ai in kai ki dan aiki na ne, amma kin yadda kowace ƙarya ₦1000.
Kaga, ni fa abin da ke haɗa ni da kai tonan siriri, ni ba na son tonan siriri gaskiya.
Bangaren ki ne wannan, ni dai ₦1000 kowace ƙarya, kowace zazzagawa. Zazzaga ta ki tashi, ke sarki baban ki talaka.
Ke, ina zaki da tsakar rana haka?
Babu, makaranta za ni.
Maka kundin ubanki makaranto mato. Da yaushe kika fara makarantar ba sani ba. Kaga ya cikar uba? Ki ce za ki tafi yawon da kika saba zuwa. To koma na hana.
Haba baba, saboda Allah da Annabi. Ni gaskiya ni wallahi tallahi makaranta zan tafi. Kamar ya san wani Allah na Allah.
Bai sai dai ka bani da Allah ga iyali. To ko baka da su? A'a, Allah kai da
A riƙe kunne!
Aya, baba.
Sojan gona.
Sojan gona.
La haula fi sha'atin lahi. Madalla.
Kauyawa 2017.
To duk almajirin da ke ƙarƙashin ka, ina buƙatar ka gaggauta sanar da mahaifinsa zai fara biya wa ɗalibinsa haraji a nan makaranta.
Allah ya taimake.
Mai Shadda Investment Limited tare da Arhus Film Production ke gabatar muku da Kauyawa 2017.
Ka yi haƙuri ka dawo ta rana, kaga yanzu ya yi kusan dawowa.
Ai a dai daure a taimaka min. Na sabo miki sarƙan nan fa da kika ce in sabo miki fa.
Kauyawa 2017.
Dan caca ɓarawo ne ko bai taɓa sata ba.
Almajiri kuma ɗan fince ne ko?
A'a, ni ma ba shata ne ni na faɗin haka ne ma a waƙa.
Da caca na auri uwarka.
Eh.
A'a malam, ni ba da caca ka ciyo ni ba.
Kauyawa 2017.
Sannan ku bayan Allah.
Sannan mu dai.
Wai gudun me kake?
Malam Ladani ne kai ne?
Me gari na buke fa? Ba gane ni ba ne?
Ai
Haladu ne faɗan gidan su bulli. Allah sarki ya gidan taka sahu ne na barawo.
Na shiga ban ɗauka ba kenan.
Eh, shi yana kwartanci eh. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kwartanci na je.
Ni kuma kana ji na? Sata na je yi.
Fito ka ce barawo ne kai mai macacciyar zuciya.
A'a, mu ko idan mene aljanna.
Yaro nemi idan ka a nan aljanna ta mai rabo ce.
Baba kenan.
I say goro. I say
Bayya kenan, Amita bacha. Bacci ne yake raba mu ni da shi. Lokacin da zan taho, haba, ni kaina na ji tausayin ta ce ike bayya bayya zan da giba ta he kuce na hi bayya.
Wannan ai wulakanci, ta yaya zaka dinka min wannan wandan?
Ƙauyawa 2017. Ƙauyawa 2017.
Ku taimaka mu kama mutanen nan dan Allah dan Annabi.
Sauri ka bani in saka.
Ina ake
Ina kake?
Labari Falal A. Dorayi. Tsara labari Maji El Hajij Hotoro. Mataimakin mai ba da umarni Bello Shatima. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda. Ɗaukar nauyi Sani Haruna Arrahus. Bada umarni Sadiq N. Mafia. Ƙauyawa.
I'm actually here because I want to marry Godiya.
Godiya, you have converted to Islam. You are now a Muslim.
I'm sorry.
You will pay me every kobo I have spent on her. If you are ready and okay by that, then we can talk marriage.
Haba Abdul, wai ce kana so sai ƴan arna masu fitsari a tsaye?
Wannan auren ba dan kuma yake son yi shi ba illa dan yi taimako.
Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ga ana aikata wani mummunan abu, ya ji bai ki wannan abun a cikin zuciyarsa ba, to za su yi tarayya da mai aikata wannan abun a cikin zunubi.
Mutum da addininsa, daraja da soyayyar Allah su ƙara tabbatuwa ga babban bawansa mafi daraja mafi ɗaukaka, Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ka yaƙi da harshenka domin ka tattago mutane daga kan mummunan hanya ka ɗora su akan kyakkyawa. Ka yaƙi da ƙarfinka don ka saka mutane akan kyakkyawa. In hakan bata samu ba, mafi raunin imani shine ka ƙi abin a cikin zuciyarka.
Mutum da addininsa. Ƙasaitaccen kamfanin shirye-shiryen fina-finan Hausa, kamfanin da ya samu shaidar makallata Salisu Charlie Enterprises da take mai wannan lafazi: Mutum da addininsa.
Wani irin wulaƙanta kai ne wannan? A ce ki fifita bariki gidan iskanci akan gidan mahaifanki.
Allah da tsumana, duk matan kasa basu ma ba sai ka zo nan zama.
Kanwarsa ce.
Kanwarka ta ina? Ka san kanwarka ce ka bata?
Ke kin san su?
Ni ban san su. Masu sata mutane ne.
Kamata wai sai an faɗa min yadda zan saka kaya. Ki duba ƙawaye na fa yadda suke fantama, amma shi kwata-kwata Abba bai waye ba.
Duk tarbiyya in ba koya addinin musulunci ba banza ce ita.
Tsarinsa kan ma'aunai na sikeli, ƙirƙira ta da saƙo, rayuwar soyayyar musulmi da kirista, fitilar haskawa masu ƙin gaskiya tuntuɓan ƙashin gabansu, nuna tasirin taimako akan wanda yake cikin tsanani ko ɓacin rayuwa, rayuwar da masu zaman kansu take cakuɗuwar faruwa. Mutum da addininsa. Kaɗuwar gigicewa, duhun damuna mai guguwa, ƙunsassun darasai ta hanyar nuna adalci da gaskiyar musulunci da jerin ma'anoni da manufofi kan hanyar ilimi.
Ku tallafi wanda ya zama bashi da shi, ku biya bukatarsa, ko kuma Allah zai sa kuna da wata buƙata a wajen Ubangiji shi ma biya muku.
Mutum da addininsa.
Nan fa bariki ce, kowa ya abin da yake so. Shikenan asirin ya.
Mutum da addininsa. Ɗaukar nauyin shirin babu jogani, ingantaccen gini ta fasalin shirin fina-finan Hausa, Salisu Chali da shirin Mutum da Addininsa. Shiryawa daga aikin Nazir Ɗan Hajiya. Tsararren shiri mai ingancin gani, Mutum da Addininsa, wanda ya bada umarnin shirin ya fito da kammaluwar gamsarwar makallata, Husaini Ali Muhammad. Mutum da Addininsa.
Haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada.
Kuma duk inda ɗa yake sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗanta ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗanta ci.
A yi kawarci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka. Saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11 ka rasa me ya ci ɗayar.